Know that they ride or die. I keep boys by my Know that they ride or die. I keep boys by my
Day we hustle, but the night we
Know that they ride or die.
Assalamu alaikum. Kamar yadda mutane suke gani, gaskiya wajen kwana 2 za ku ga ba mu samu update akan wannan token na STEPN ba. So insha Allah cikin wannan bidiyon zan iya gaya mutane, in Allah ya nan da kwana 4, in Allah ya da duk wani wanda ya san yana da wannan token na STEPN, in Allah ya da update din da mutum zai ji akan wannan token din, insha Allah na tabbatar mutum zai ji daɗi sosai update din da mutum zai ji akan wannan token na STEPN. Wanda gaskiya kamar yadda muka sha gaya mutane a koda yaushe, duk wani wanda ya san yana da wannan token na STEPN, so gaskiya ya kamata mutum ya haƙuri ƙara riƙe wannan token ɗin a hannunka. Da gaskiya wannan token ne mai kyau, wanda insha Allah wannan token ne wanda ana mai manya-manyan shirye-shirye, wanda in Allah da nan kusa-kusa ku da kanku za ku yi mamaki, za ku ga yadda wannan token na STEPN insha Allah zai ɗaga. Wanda in Allah da nan da kwana 4 za ku ji update mai daɗi akan wallet, akan STEPN wallet, insha Allah nan da kwana 4. Sannan gaskiya kuma a koda yaushe zan ƙara ba mutane shawara, duk wani wanda ya san bai samu ya mallaka wannan token na STEPN ba, duk wani wanda ya san bai samu ya sayi wannan token na STEPN ba, so gaskiya ya kamata a halin da muke cikin yanzu, kamar yadda kuke gani, za ku wannan token din gaskiya ya faɗi sosai akan da. So gaskiya ya kamata mutum ya samu ya investing akan wannan token na STEPN. Wannan token ne wanda insha Allah token ne wanda zai ba mutane kuɗi, wanda a halin da muke cikin gaskiya wannan token din ya fara yaɗuwa sosai. Manya-manyan mutane su ma kuma suna kuma investing akan wannan token din, domin gaskiya shirye-shiryen da ake wannan token din shirye-shirye ne wanda insha Allah za su daga ma wannan token na STEPN daraja sosai sosai. Kuma insha Allah kowa da kowa zai mamakin price ɗin zai ga wannan token din na STEPN. Duk wani wanda ya san yayi asara akan wannan token din, insha Allah mutum zai mayar da kuɗin shi kuma nan kusa kusa. Kamar yadda kuke gani, muka duba daga nan, za ga wannan shine coin price na wannan token din a halin da muke cikin yanzu. Ga shi ga 0.0002140 cents shine price ɗin shi kenan. Sai in muka duba holders, ga shi halin da muke cikin zuwan token din yana da holders kimanin wannan 2.7 million, shine holders na wannan token din. Idan muka duba wanda yake circulating a tsakanin mu, wannan token din wanda yake circulating yanzu akwai wanda ya kai kimanin 577 trillion na wannan token din, shine wanda yake circulating a tsakanin mu. Sannan idan muka duba market cap din shi, a yanzu yana da market cap wanda ya kai kimanin 1.2 billion, 1.2 million, sorry, 1.2 billion shine market cap na wannan token na STEPN a halin da muke ciki yanzu. Wanda gaskiya mutane dama sun san wannan token na STEPN, gaskiya token ne wanda ya ba mutane kuɗi sosai, daga baya kuma shi ma ya zo ya faɗi. Wanda gaskiya da yake yanayin kasuwa ne ma ta sa wannan token ɗin ya faɗi. Gaskiya zan iya ce ba kuma da ba dan yanayin kasuwar crypto ba, inda kasuwa ta ɗan yi dip ɗin nan, so gaskiya da yanzu wannan token ɗin da yanzu ya kai wani mataki wanda mutane gaskiya da yanzu ana nan ana ta mamaki, da yanzu mutane sun samu makudan kuɗaɗe sosai sosai akan wannan token ɗin na STEPN. Wanda gaskiya kuma a kodayaushe ina ƙara ba mutane shawara, duk wani wanda ya san yana da wannan token na STEPN, so gaskiya ya kamata mutum ya haƙuri ya ƙara holding wannan token ɗin. Wannan token ne wanda insha Allah nan kusa kusa wannan token ɗin zai ba mutane kuɗi, kuma gaskiya zai ba mutane kuɗi ne wanda in Allah da kowa da kowa ya samu riba, kowa da kowa ya samu riba sosai sosai akan wannan token ɗin. Idan muka duba daga nan, za ga wannan shine price ɗin shi a yanzu. Ga price ɗin nan, wannan shine price ɗin wannan token ɗin. Wanda idan muka ɗan buɗe chart ɗin muka ga price ɗin wannan token ɗin, ku duba ku gani, za ku ga daga nan sama ga baki ɗaya za ku ga faɗuwan da wannan token ɗin ya faɗi sosai. Gaskiya gaskiya STEPN ya faɗi, domin duk wani wanda yake da STEPN na dala 1,000 a lokacin da STEPN bai faɗi ba, so gaskiya na san a yanzu kuɗin mutum ba zai wuce dala 100 ba, sorry, ba zai wuce dala 150 ba zuwa dala 200. Gaskiya kuɗin mutum ba zai wuce haka ba. Idan muka duba, wannan shine tashin da STEPN ya a wannan lokacin. So amma a yanzu idan muka duba, za gaskiya STEPN ya faɗi sosai sosai. Gaskiya wannan kasuwar ta faɗi, wanda kuma in Allah ya da wannan kasuwar nan kusa kusa, wannan kasuwar crypto nan ma da gaskiya yanzu ma iya cewa kasuwar crypto ta fara miƙewa. Kawai kalan wa'annan shitcoin nan su ne gaskiya halin da muke cikin yanzu har yanzu ba su riga sun fara tasowa ba. So amma manya manyan cryptocurrency da muka duba, za gaskiya manya manyan cryptocurrency kasuwa gashi kasuwa ta fara miƙewa, kalan Bitcoin, Ethereum, Cardano, ga Binance, ga dai XRP, ga Doge, ga dai coins nan kala kala na crypto. Gaskiya da muka duba da gaskiya kasuwa ta fara miƙewa, wanda gaskiya kuma su wa'annan coins din STEPN, Shiba Inu, SafeMoon Cash da dai sauran wasu cryptocurrency da muke siya, in Allah da nan kusa kusa za ku ga duk su ma duk sun miƙe, duk sun koma price ɗin sa suke. Domin kamar yadda kuka sani, daman kasuwan gaskiya ba wai lokaci ɗaya bane kasuwar crypto ɗin koya ta koma yadda take. Daman sai a hankula a hankula za ku kasuwar ta koma yadda take. A hankula a hankula za ku kasuwar crypto ɗin gabaki ɗaya in Allah yadda ta koma yadda take. Kamar yadda kuke gani, za ku ga SafeMoon gaskiya a koda yaushe gaskiya suna ƙara samun followers. Wannan su ne followers ɗinsu wanda suke su a Twitter, wanda idan muka duba wannan ɗan bayani ne gashi ma kamar yadda kuke gani, gashi 4 days to go SafeMoon wallet update. Nan da kwana 4 in Allah da mutane, kamar na ga muku, za ku ji update mai daɗi akan wannan wallet ɗin ta SafeMoon, wanda gaskiya kuma na tabbatar update ne wanda insha Allah mutane kowa da kowa zai farin ciki idan ya ji wannan update ɗin. Domin gaskiya kamar yadda kuka sani, zan iya ce abu guda biyu wanda muke matuƙar jira akan wannan token na SafeMoon ba zai wuce daga SafeMoon wallet ba sai SafeMoon blockchain, wanda shi ma za a mai blockchain. Wa'annan abubuwan guda biyu kamar na gaya muku, da blockchain SafeMoon wanda in Allah ya zuwa December za ta zama ready, SafeMoon shi ma zai koma kan blockchain ɗin shi, sannan kuma ga shi ma babban wallet ɗin shi wanda za a mai, wanda a cikin wallet ɗin shi za a dinga kawo wasu cryptocurrency wanda kuma su ma dole za a sa a ciki, wanda kuma za su iya cewa duk wani wanda zai fi dole sai dai mutum ya da wannan token na SafeMoon. Kuma ku sani wannan coins na SafeMoon a lokacin da za a mai blockchain dole shi ma za a kuma yin burning ɗin shi, dole sai an kuma rage mai supply sosai sosai. Shi yasa nake gaya mutane kowa da kowa ya ƙara samu ya ƙara riƙe wannan token ɗin sosai a hannun shi, domin a lokacin za a mai blockchain kaku wannan yawan da yake da shi a yanzu. So gaskiya ba da wannan yawan zai amfani ba, dole sai an yi burning token din sosai, tunda shi ma zai koma tashi blockchain ne, zai fita daga matsayin token zai koma coins. Kun ga kuwa shi ma dole sai an rage maiwa ya koma coins kamar duk wasu kalan coins na cryptocurrency wanda muke siya. Shi yasa nake ƙara ba mutane shawara, idan har ka san baka samu ka mallaka wannan token na SafeMoon ba, so gaskiya a yanzu ne kake lokaci mai kyau wanda ya kamata gaskiya ka samu ka je ka investing akan wannan token din na SafeMoon.
More when I was not around.
Bari da kuke gani daga nan.
What I know, they ain't no longer about. My name came up a lot of sound. Know that they ride or die.
Kuke SafeMoon wallet 4 days to go ba. So gaskiya wannan token na SafeMoon ya kamata kowa da kowa, domin gaskiya na ƙara na zo na muku wannan bidiyon ne domin zan iya cewa na ƙara ba mai in shawara akan wannan token na SafeMoon. Ko ga yadda kasuwa take a 'yan kwanaki biyun nan da kwanakin da suka wuce, ana ta ce mutane wannan token na SafeMoon scam, scam, scam. So ga dai shi nan har yanzu ba su gudu ba. Ku kamar yadda kuke gani, har yanzu kullum project ɗinsu kullum suna ƙara ƙoƙari ne domin su ga sun yi project mai kyau. Kuma kamar yadda kuke gani, a koda yaushe kuma suna ƙara samun followers, a koda yaushe suna ƙara samun followers, sannan kuma suna ƙara samun investor wanda suke investing sosai. Kuma kamar yadda kuke gani, akwai manyan manyan exchange na cryptocurrency wanda ya riga ya shiga, wanda kuma akwai wasu wanda zai kuma shiga. So gaskiya wannan token na SafeMoon ya kamata kowa da kowa ya samu ya ƙara holding, domin gaskiya ga mutane sun min magana a kwana 2 sun ce gaskiya sun ga bana sa musu update akan wannan token din. Shi yasa ce bara sa muku wannan update din, kuma na gaya muku in Allah da nan da kwana 4 kowa da kowa zai ji update mai daɗi akan wannan token din na SafeMoon. So ku manta ku danna min alamar subscribe da like a wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.